الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce hal ata alal insani, bi ma'ana qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce hakika wani yanki na zamani ya zo ma dan adam, ya shuɗe akan dan adam. A wannan lokaci shi dan adam ba a san da shi ba, ba a san labarinsa ba. An faro da asalinka. Abinda Ubangiji ke faɗa, ita dai duniya, ita rayuwa an yi ta baka nan. Duk abin da kake ji rayuwa ne, an yi shi baka nan. Allah ya nuna maka fa baka taka kara ka karya ba, ba za ka iya tsayi da komai ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce hakika wani yanki na zamani ya zo ga ɗan adam wadda a wannan lokacin ɗan adam bai zan abin ambato akan komai ba, ba a san shi ba, ba labarinsa. Wai maganar da ake yi, hatta a cikin gidanku an taɓa yin kaso, kowa ya zo ya ɗauna shi, amma kai baka. An taɓa yi ko ba taɓa yi? Amin. Zamani ya shuɗe, abubuwa sun faru, baka nan, baka nan, baka nan. Wannan ya nuna cewa tun da baka nan abubuwa sun gudana, me zai hana kuma don ka mutu abubuwa su ci gaba da gudana? Za su tsaya?
Allahu Akbar.
To kawai ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da lokacinka. Amma in baka amfani lokacinka ba, da akwai ka da babu kai, komai zai tafi. Da akwai ka da babu kai, komai zai tafi. Wataran Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roki Allah, yana son aihuwa saboda tsufa ya cin mishi, ba shi da wani da zai jibarci al'amarinsa. Ya koka, ya nace da roƙon Allah. Da Allah ya amsa addu'ar Annabi Zakariya, sai ce mishi, to da ka aihu. To da kuma aka ce mishi za ka aihu, sai abin kuma sai ya bashi mamaki. Me abin mamakin? Saboda ya ga ya haura kusan shekara 100 a duniya, matarsa ta kai kusan shekara 80 zuwa 90 a duniya. To wadda suke haka, yaya da su aihu? Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, Allah, ta yaya ɗa zai kasance gare ni? Wa kanat imra'ati aqiran, matata ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyani, kuma na tsufar tuku. Domin a farkon addu'an sai da ya gaya ma Allah, inni wa hana al'azmu minni, ya ce dukka shi na yayi rauni, ba na iya ɗaukan abu daga nan in kai shi kuka. Washta alar rasu shi ba kaina yayi fari. Allah, fa'abli min ladunka waliya, Allah a taimaka mun da ɗa.
Allahu Akbar.
To da aka ce mishi kuma zai aihu, sai ya ce ikon Allah, ni dai ga yadda na tsufa tukub, matata kuma bakarariya ce, ba ta haihuwa. Kala kazalika kala rabbuka. Mala'ika Jibril ya ce mishi haka dai Ubangijinka ya ce, za ka aihu, za ka aihu, matarka za ta aihu, za ta aihu. Ta aihu ko ba ta aihu? Kala Kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Haka Ubangijinka ya ce matarka za ta aihu. Allah ya ce ni kuma a gona abin mai sauƙi ne. Sai ce ma Annabi Zakariya, wa qad khalaqatuka min qablu wa lam taku shay'a. Kai ma ai da baka nan na kawo ka.
Allahu akbar.
An yi wa'azi, an yi da'awa, an karanta su, ba Annabi Zakariya. Shi ma daga baya Allah ya ce na yi ka.
Allahu akbar.
Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ba Allah ya gaya mishi ba? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
A cikin Suratul Hijr kuma ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Allah ya gaya wa mala'iku, ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa, shine Annabi Adam. Kuna fahimtar magana? A wannan ayan ma, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna lokacin da Ubangiji ya ce da mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar taɓo. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku zai halicci wani khalifa, zai halicci Annabi Adam, Annabi Adam ɗin yana nan? Jama'a, kun fahimta? Domin lokacin da Allah ya ba da umarni wa mala'iku cewa zan saka khalifa a bayan ƙasa, zan halicci wani mutum, ina halittansa, idan na daidaita shi na busa mishi rai, kuna ganin rai ya shiga jikinsa, ku faɗi ku yi sujuda. Lokacin da Allah ya gaya wa mala'ikun hakan, ba a yi Annabi Adamu ba. To lokacin da bayi nan din, akwai abin da ya tsaya?
Allahu akbar.
To abin da Allah ya faɗa kenan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an maskura. Allah ya ce hakika wani zamani ya shuɗe akan ɗan adam, a lokacin ba labarinsa. Haka cikin wannan rayuwa da kake ciki, lokacin da aka kai mahaifiyarka amaryan babanka, kana ina? Kaga sun yi soyayya baka sani ba.
Ba da lada.
Da safe yake zuwa hira, baka sani ba. Da yamma yake zuwa hira, baka sani ba. To abin da Allah ke ambatawa, ɗan adam abubuwa sun shuɗe ba labarinsa kuma sun gudana. To haka kuma ran da ka mutu, ran da ka mutu, a ranar da aka yi ma wani amarya, akwai abin da za a fasa? To Ubangiji na jan hankalin bawa, ka sani, ka sani, kama kanka faɗanta nasu, kama kanka faɗanta nasu. Wani lokaci ya wuce ba a san ka ba, ba a ambatonka, ba a labarinka. To yau da kake nan, ka yi abin da ya dace, domin gobe ko jibi kuma labarin ka zai wuce. Allah sai ya ce inna khalaqana al-insana min nutfatin. Allah ya ce lallai mun halicci ɗan adam min nutfatin, daga ruwan mani, daga digon mani, amshajin aklat, cakudadde, wal mashij ashay'ul khalid ba'dahu fi ba'd, abin da wannan ya surku da wannan, ruwan namiji da ruwan mace. Allah ce to mun halicci mun halittan adam, Allah ce daga wannan ruwa.
Allah.
Garwayayye tsakanin ruwan mace da ruwan namiji. Nabtalihi, Allah ya ce don mu jarabci ɗan adam.
Allahu
Eh. Bayan an yi ka kuma akwai jarrabawa.
La ilaha illallah.
Akwai jarrabawa. Wannan ruwa da muka ambata, daga wannan ruwa aka halicci ɗan adam. Ashe kenan kaga gabar farkon karatun shine an yi rayuwa baka nan kuma rayuwa ta yiwu. To yanzu kana jin kai za ka iya ƙaba ba ka ce wani abu ba zai yiwu ba? Na biyu, Ubangiji sai ya ankarar da kai da me ya halicce ka, ga irin ruwan da ya halicce ka da shi. Inna khalaqana al-insana, haqiqa lalle mun halicci dan adam, min nutfatin, daga digon maniyi, amshajin, garwayayye da ruwan mace, na batalihi, Allah ya ce da ce shi. Duk wanda ya zo rayuwa akwai jarrabawa. Jarrabawar tana alaƙa da yi na yi, bari na bari. In aka ce ka yi ka ƙi, ka faɗi a jarrabawa. In an ce ka bari ka ƙi bari, ka faɗi a jarrabawa. Allah ya ce tabarakan ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarakan ladhi biyadihi al-mulku, albarkatun Allah, alkhairan Allah sun yawaita, ba wanda ya isa ya kididdige su. Alladhi biyadihi al-mulku, wadda a hannunsa mulki yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne akan komai. Duk abin da ya dame ka ya gagare ka, abin bai gagare Allah ba. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa da mutuwa. Shi ya zo da wannan tsari, a haifi mutum, daga ƙarshe ya mutu, wani ya zo ya mutu, wani ya zo ya mutu, wani ya zo ya mutu. Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa ka zo da wannan tsari? Ya ce liyabluwakum, don ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, waye a iya lokacin da aka bashi daga aihuwar zuwa mutuwa zai kyautata aiki. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci mutuwa, shine ya halicci rayuwa, liyabluwakum, ko allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarabce ku wane ne zai zama mafi kyan aiki a cikin ku. Ashe kaga abin da ake buƙata, shekarun da Allah ya ɗiba maka, aiki, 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 aiki mai kyau. Ita rayuwar duniya, jarrabawan farko da yake cikinta shine ka dinga ɗauka kamar ka shiga ɗakin jarrabawa ne. In ka fassara abun ba haka ba, zai zo maka baibai. Za a rubuta WAEC ko NECO ko duk wani jarrabawa da ake rubutawa, kowace fefa akwai minti kaza da ake bayarwa ko awa kaza na zana wannan jarrabawa. Idan lokaci ya yi, ko sunanka ne baka rubuta a kai ba, da a karɓi takardar. Haka rayuwa ta. So abin da ka zo duniya don shi, ka yi addini, ka bauta ma Allah, to ko ka yi ko baka yi ba, in lokacin yi za a tafi da kai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don Allah ya jarabce ku wane ne daga cikin ku zai zam ko za su zam mafi kyan aiki, aikin da aka yi shi don Allah, don neman yardan Allah. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Akwai jarrabawa. Duk waɗannan abubuwa da suke kewaye da kai a koyaushe jarrabawa ne kaca-kaca a cikinsu. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, wa Ibrahim alladhi waffa.
وإبراهيم الذي وفى.
Shi ma jarrabawa Ubangiji mishi.
Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu, ka tuna lokacin da Ubangiji ya jarabci Annabi Ibrahim, ya mai jarrabawa bi kalimatin, da waɗansu kalmomi. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu, Ubangijin Annabi Ibrahim ya yi jarrabawa ma Annabi Ibrahim bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza. Fa'atammahunna ai fa'addahunna. Allah ya ce Annabi Ibrahim duk ya ci jarrabawa.
Allahu akbar.
Kala, sai Allah ya ce mishi inni ja'iluka linnasi imama, to zan sa ka ka zama chief imam na mutane baki ɗaya. Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa min dhurriyyati, Allah a hada hadda zurriyata. Kala, sai Allah ya ce mishi la yanalu ahdi zalimin, duk wanda ya kauce ba zai shiga cikin wannan tsarin ba.
Na'am.
Wadda suke kan tafarki suna kai, wadda ya ratse to wannan shugabanci, wannan jagoranci bai zai shige cikinsa ba. Daga cikin wannan jarrabawa da Allah ya ma Annabi Ibrahim, har da ka yanka ɗanka, yanka ɗa kuma ya ce
Allahu akbar.
yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza. Ubangiji sai ya mishi wahayi, ya ce mishi ka yanka Annabi Ismail. Kuma Annabi Ismail ɗin nan, Annabi Ibrahim sai da ya kai kusan shekara 100 kafin ya haifi Annabi Ismail. Bai haihu da wuri ba. Ga can a suratu Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya bani a bisa tsufana Isma'ila wa Ishaq, ya azurta ni da ɗa Isma'il, ya azurta ni da ɗa Ishaqa. Ya ce Allah na gode, gashi na tsufa amma kuma an ban aihuwa.
Allahu Akbar.
Tsakanin Annabi Ismail da Annabi Ishaq malamai suka ce shekara 13 ne.
Allahu Akbar.
Ka tuna mutumin da sai da ya tsufa sannan ya samu haihuwa, kuma ya samu ɗa namiji. Sai da ɗan ya kai shekara 12 zuwa 13, kuma bai samu na biyun ba tukunna a lokacin aka ce mishi ka yanka wannan ɗin.
La ilaha illallah.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ɗan Annabi Ismail ya kai taimakawa babansa wajen zuwa gona da aiki. In zai gyara ƙofar gida shi ma zai zo da manjagaran shi su gyara. In zai tafi gona zai ce baba zan bi ka, ya je su yi su dawo. Ka san akwai shiga rai a wannan lokacin. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, sai da ya kai wannan matakin na taimaka wa baban duk wani kazar-kazar da za a yi suna yi da baban. Ƙala ya bunayya, sai ya ce mishi ya ɗana, inni ara fil manami, na yi mafarki, na ga wani saƙo daga Ubangiji a cikin mafarkin, anni azbahuka, ina yanka ka. To wannan gani da na yi ina yanka kan umarni ne, mu kuma mafarkinmu na annabawa gaskiya ne.
Allahu akbar.
Fanzur maza tara, ka je ka yi nazari me ka gani. Ƙala ya abati, sai ya ce ya baba if'al ma tu'mar.
Allahu akbar.
Ya ce mishi ka zartas da abin da ubangijin ka ya umarce ka. Kalan arziki mai daɗi ka samu ɗan da zai taimake ka akan addini. Arziki babba in ji manzon Allah ka samu matar da za ta taimake ka akan addini. Annabi ya ce wanda ya yi babban arziki a duniya a wajen aure shine ya dace da matar da za ta taimake shi akan sha'anin lahira.
Na'am.
Amma mata har yanzu kana ce mata ki tashi ki yi sallah, Har yanzu kana ce mata ke ajiye waya. Ai akwai sauran daga. Wata ɗanta zai je masallaci, ɗanta zai je masallaci ya dawo ya same ta tana game, ita bata tashi ta yi sallah ba. Kaga wannan akwai jarrabawa a ce wannan uwarka ne.
Gaskiya ne.
Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati, ya ce ya baba, if'al ma tu'mar, zartas da abin da aka umurce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. In Allah ya yarda zaka sami cikin masu haƙuri da miƙa wuya. Ka gamsu? Yace na gamsu. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin.
وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin.
هذا لهو البلاء المبين.
Wa fadainahu bi dhibhin azim.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce falamma aslama, lokacin da su biyun duka suka sallama, Annabi Ibrahim ya gamsu zai yanka Annabi Ismail, Annabi Ismail ya gamsu a yanka shi. Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, dama a can Suratul Baqara Allah ya ce mishi iz qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim sallama, in nace yi ka yi, in nace bari ka bari. Qala ya ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama. To sai gashi Allah ya ba da shaida Annabi Ibrahim ya sallama. Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya da shi da ɗan, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa yadda ake yanka, ya ɗauko wukan zai yanka shi. Wana da yana sai muka kiraye shi, ai ya Ibrahim, muka ce mishi ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a cikin mafarki, ka gaskata. Qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a cikin mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka wa muhsinin. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ce kun ga wannan jarrabawan, jarrabawa ce a fili, jarrabawa ce mai nauyi. Akwai nauyi ko ba nauyi? Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ce sai muka fanshi Annabi Ismail din da wani abin yanka babba. Allah sai ya ce mishi sake shi ya tafi, dama jarrabawa ne, mu ga da ka yi ne ko ba da ka yi ba. Duk waɗannan dokokin jarrabawa ne. To Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga ruwan maniyi garwayayye, nabtalihi, don mu jarabce shi. Faj'alnahu sami'an basira, muka sanya ɗan adam mai ji mai gani, jinsa da ganin shi mataimaka ne wajen riskan inda ake so ya bi.
Allahu Akbar.
Ya ji ya gani, in gaskiya ne ya ji ya gani, in ma rashin gaskiya ne ya ji ya gani. Faja'alnahu sami'an basira. Allah ce mun sanya dan adam ya zan mai ji, mun sanya dan adam ya zan mai gani. Wannan kuma falala ce da rahama irin ta Ubangiji. Allah ya samu dace.
Amin.
To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ba da lada.